Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin Taskar Al'umma. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, a yau ne dai 28 ga watan 7 shekara ta 2021 aka gurfanar da malamin nan Sheikh Abdul Jabbar a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin Muktar Sarki Yola a nan jihar Kano domin fuskantar shari'a game da abin da yake wasafawa ko kuma yake bayyanawa a cikin karatuttukansa, wanda jama'ar gari suka yi bore da kuma haɗakar malamai da ma gwamnatin jihar Kano wajen ganin an daƙile wannan al'amari kuma an tsaida shi, amma kuma hakan ta gaza cimma ruwa, wanda malamin bayan muƙabala ya fito ya ci gaba da yaɗa wasu maganganu wanda ta sa ala tilas gwamnatin ta sa aka kame shi ta garkame shi a gidan gyaran hali, wanda a halin yanzu yake garkame a can. Cikin ikon Allah, bayan shafe wasu 'yan kwanaki wato a gidan gyaran hali, wato gidan yari, wanda daga bisani sai da aka samu wasu daga cikin almajiransa suka ringa yada propaganda a kafafen sada zumunta na cewa an saka wa malamin nasu guba a cikin abinci, kuma cewa malamin nasu yana nan rai a hannun Allah, wato suna neman dai su tada tarzoma, wanda har hakan ya tilasta hukumomin gidan da suke kula da gyaran hali ta jihar Kano suka fito suka musanta wannan zargi. Cikin ikon Allah, to a yau dai 28 ga watan 7 shekara ta 2021 lokaci yayi, yau Laraba aka gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda muka faɗa a farko, wanda lauyoyi kusan guda tara su ne suke kare shi Malam Abdul Jabbar, yayin da lauyoyin gwamnati wanda suka shigar da ƙara guda bakwai suke ƙalubalantar Abdul Jabbar a gaban kotu, wanda dai shari'a ta tafi kowa aka yi masanyan kalamai da kuma masanyan yawu tsakanin lauyoyi a gaban alkali. Daga bisani bayan alkali ya gama jin kowane ɓangare, kai tsaye alkali ya ce to zai ɗage sauraron wannan ƙara ko kuma ya ɗage sauraron wannan shari'a zuwa ranar 18 ga watan 8 shekara ta 2021 domin ci gaba da sauraron wannan ƙarar. Duk da kasancewar lauyoyin shi Sheikh Abdul Jabbar sun nemi kotu ta ba su belin shi malamin domin ya koma gida, ya so ya ringa zuwa kotu duk lokacin da kotu ta buƙace shi, yayin da kuma suka ya zo daga gwamnatoci ko kuma ce lauyoyin gwamnati, wanda su kuma suka ce ala tilas ba sa da buƙatar a ba da shi wannan beli, a bar shi a gidan gyaran hali, wanda kuma kai tsaye alkali ya amince da cewa a ci gaba da tsare shi Sheikh Abdul Jabbar a gidan gyaran hali da ke jihar Kano. Idan har masu sauraron mu ba ku manta ba, ita dai wannan rigima ta Sheikh Abdul Jabbar da malaman jihar Kano da kuma gwamnatin Kano ta ɗauko asali ne yayin da Sheikh Abdul Jabbar ake ganin ya ɗauko kwangilar wato Shi'a ko kuma kwangilar wasu Yahudawa domin wargaza tarbiyya na musamman na matasan jihar Kano da kawo tarzoma, wanda hakan ta sa ya fara canza salon koyarwarsa zuwa sukan sahabbai da kuma manyan malamai, abin har ta kai ga sukar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya tayar da hankalin al'ummar jihar Kano wa'inda masoyan manzon Allah ne, wanda suka yi yunkurin son ɗaukan mataki a hannunsu, amma kai tsaye malamai suka rubuce-rubuce da kuma tura hujjoji ga gwamnati. Gwamnati ta saurara kuma ta tabbatar da hakikanin abin da ake faɗi. Daga nan gwamnati ta dakatar da shi daga dukkan wasu karatuttuka nashi da ma wasu al'amura da suka jaɓanci addini, wanda daga bisani ya yi kira ga gwamnati ta cikin jaridar BBC cewa a mai adalci, a zaunar da shi da malaman nan domin a ji dalilansa da hujjojinsa. Hakan ne ta saka gwamnatin ta tsara zama tsakaninsa da malaman domin a zo a tabbatar da adalcin da ya faɗa, wanda aka zo aka yi wannan zama, wanda ƙarshe dai aka tashi daga wannan zama ba tare da ya iya kare abubuwan da yake nufin Faɗi ko kuma yake faɗi a cikin karatuttukansa ba. Hakan ya saka ake gani cewa ya ji kunya a wannan muƙabalar. Yayin da ya zo daga bisani ya fito ya bada haƙuri wato ga al'umma akan al'amura da ya ringa faɗi, wanda daga bisani gwamnati ta ce wannan haƙurin bai isa ba. Hakan ya sa Mai Biyu ya tunzura ya ƙara fitowa ya ɗora daga cikin karatunsa wato da ya saba yi a baya, wanda hakan ya harzuka gwamnatin ta sa aka garkame shi, aka kai shi magarkama domin fuskantar tuhume-tuhume da gwamnatin take masa na tada zaune tsaye a faɗin jihar Kano.